Mun yi wata gagarumar nasara lokacin da Allah ya ba mu nasara muka kama wannan da kuke gani, kasurgumin ɓarawo ne na daji, kuma mai satar shanu, mai satar mutane, ya garkuwa da su domin karɓar kuɗin fansa. Yana ƙarƙashin ƙungiyar, ko in ce dabar wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Sani Muhindinge. Dubunsa ta cika, kuma dama Hausawa suna cewa ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya kama shi, kuma gashi a hannu ya zo hannu. Ya yi bayanai da yawa, ya ce shi bai san sau nawa aka je ba, bai san iya mutanen da aka kashe ba, amma dai yanzu dubu ta cika. Ina so ka yi wa masu kallonmu da masu sauraronmu bayani. Ya sunanka?
Siraja Mamman ne.
Ka buɗe baki, Alhaji Sirajo.
Siraja Mamman ne.
Sirajo.
Ni dai ba taɓa kama ni.
Sirajo wa?
Siraja Mamman.
Siraja Mamman. Akwai wani suna da ake gaya ma?
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Wani suna ake gaya maka?
Siraja Kutuka.
Kutuka.
Ni dai ba taɓa kama ni ba.
Eh, sai yanzu.
Sai yanzu.
To me ya faru?
Lokaci ne ya riga ya.
Lokaci ne ya riga ya yi.
Eh, saboda al'amura ne dai ga sunan suka zo daban-daban daban wanda muka yi. Kuma tun da mun riga mun yi, mun sani kuma saɓani ne ga Allah. Amma muna roƙon Allah, tun da Allah ya sa haka ta faru, abin da ban taɓa gani ba an mani. Muna roƙon Allah, tun da haka ta faru, Ubangiji Allah ka shirya mu, ka shirya bayan mu.
A wace daba kake?
Eh, Sani Mahudinge.
Ka buɗe bakinka.
Sani Mahudinge.
Sani Mahudinge.
Eh.
Shine shugaban ku?
Eh, shine.
To kai ma an ce daba ce taka kake da ita, kake cin karanka babu Yara nawa ne a ƙarƙashin ka?
Muna dai tare. Muna dai tare.
A wurinsa?
Ni, ni.
To kai ne mataimakin shi?
Eh.
To shi ma ɗin Allah da zai zo hannu.
To Allah ya yarda.
Eh.
To halin yau da gobe ko?
Yanzu yara nawa ne a ƙarƙashin ku? Aƙalla za ku kai kuku nawa a cikin daji?
A yaran mu suna da yawa.
Za ku kai kuku 200?
Kila ma muna iya haurawa.
Za ku iya wuce 200?
Kwarai.
To ƙarfe bindiga fa?
To bindiga kila ba mu rasa 150.
Za su kai 150?
Eh.
To yanzu kai Kutuka, aƙalla ba a ƙasar ba ka kashe mutum nawa yanzu?
A to ainihin yanzu.
Yanzu shekara ka nawa dai a wannan sana'a?
Ina da 35.
35 kana yi?
Eh.
Ana wannan fashin dajin da kai?
A'a, ga dai na fara dai.
Da farawa?
Eh.
Kana ɗan shekara 35 ka fara?
Kamin bindigo su zo ba.
Eh, kamun bindigo su zo.
To ai bindigo ga da baya suka zo.
Ba a taɓa kama shi ba sai wannan karam. To yanzu kidnapping, a'a, shekararsa 50. Waɗannan harkar sata da garkuwa da mutane ɗin nan, aƙalla ba ƙasar ba, ƙarƙashin shugabancinka ka kama ya kai mutum nawa?
To gaskiya ban iya gane saboda Ai abun nan na da yawa.
A'a, ka ɗan yi mana. Za su kai 100?
To ban da ya gane ko su kai ko ba za su kai ba.
Wanda aka kashe fa?
Eh.
Wanda kuka shiga, aƙalla ƙauyukan da kuka je kuka yi attack.
Su ma duka ban iya gane saboda abun nan yana da yawa kuma Ya ɗan ebi lokaci.
Abun yana da yawa. To yanzu me za ka ce yanzu da 'yan uwanka irinka da suke irin wannan ta'addanci?
To roƙon da
Su Sani yanzu me wanne sako za ka tura musu?
To yanzu ni roƙon da nake musu, Ubangiji Allah ya shirya mu su da mu da su, su dawo hanyar gaskiya, saboda an samu hanya tsaro ta riga ta fara inganta.
Kana ganin akwai riba?
Eh, ina ganin akwai riba.
A cikin wannan sana'a?
Ina ganin akwai riba saboda ina jin bayanai guda guda suna tafiya kuma ina ganin.
Ka san me nake nufi? Sata da kuke yi tana da amfani?
A yanzu.
Ta akwai riba a cikinta?
Yanzu da ina ga kamar akwai, amma yanzu haka da aka zo nan haka ba ta da amfani.
Ba ta da amfani saboda ka zo hannu?
Eh.
To yanzu aƙalla gidanka nawa? Gidajenka nawa?
Ni gida na guda ne.
A'a, gonakinka fa?
Eh?
Gonakinka guda nawa? Tunda ai kai mai dukiya ne. Shanunka guda nawa? Ai so nake ka gaya mana a me ka mallaka yanzu, me ya ribarka a cikin wannan sana'a?
Gonaki yanzu ni ai gonaki kaga yanzu ba noma muke ba, sai ma dai can cikin, saboda ba su noma garin.
Kana da su?
Eh, sai dai can cikin daji.
To yanzu me ka siya?
Nan za mu iba.
Irin kuɗin kidnapping nan.
Nan za mu iba.
Sai aka je ni mana. Irin kuɗin kidnapping nan da kuke karɓa, miliyan 500, miliyan 200, kai naka kuɗin suna ina?
To ai ka san abu ne na halin yau da kullum, kuma akwai buƙatu. Kuma ka san buƙatun nan ra'ayoyi ne da dama, abubuwan ma da baka tunani kana iya zuwa ka yi su. Saboda kuɗi ne ga sunan dai, kana ga in dai ka tashi lafiya.
Kana ajiye a banki?
Eh.
Kana ajiye a banki?
Amma ni ban taɓa ajiye a banki.
Sai a ina kake ɓoye kuɗinka?
Eh, dai a gida.
Can daji.
To yanzu nage, ok, tunda daji ne ba za mu iya zuwa ba. Nage.
To ai gaskiya zan hidi maka. In na ɓoye maka.
Nagenka guda nawa ce?
Eh? To ni yanzu nage wajen
Ta kai kafa nawa?
Wajen nage yanzu ne ban da su, saboda an kore su yan uwanmu.
Amma dalilin kama ka, wani tsoho fa aka kore wa nage, kuma ya ganka ya nuna ka, ya ce kai ka sace masa.
A ai ba nage ba ne.
Menene?
Shanun huda ne guda uku.
To saniyar huda dai ai saniya ce.
Shanun i.
To.
Amma dai wajen nage.
Yaranka suka kora ko ba su ba?
ban da su, A can dai abokan wani sama, tun da ka san ai ha babba ha babba ha ƙarami ne.
To, ha babba ha ƙarami.
Eh.
To, mun gode.